Matsalar tsaro dai na ci gaba da ta'azzara a arewacin Najeriya. A nan kuma wasu masu garkuwa da mutane ne suka shiga gidan wani magidanci da ke unguwar Millennium City a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, inda suka yi garkuwa da wasu daga cikin iyalansa. Wannan lamari dai ya jefa al'ummar yankin cikin jimami da tashin hankali.
Eh, wani ibtila'i ne ya faɗa mu jiya da dare wajen 2:30 na dare. Barayi suka shigo, suka fasa katangar gidana, suka shigo suka ɗauki iyalina da matata da 'ya'yana guda biyu da kanwar matata.
Ta shawara ba ne, sun yi ja in ja ne akan in tafi, na kasa tafiya, sai ɗayan ya riƙe min hannu. Ya ga dai a hakan ma dai na kasa tafiya. Sai suke dai magana da ɗayan, ɗayan yana bara sai dai ya ɗauke ni kan na zame musu matsala.
Suna ta buga nan kawai, kanwata sai na ji ihun ta, "Barayi, barayi, barayi!" Ni kuma dama ina saman tanki, kawai sai na dillika next house. Kaga da na dillika, kaga abin da ya faru da ni, hannuna ya goce, kawai sai na ruga ina ihu. To ina ihu, gidan da na shiga, mai gadin gidan sai ya riƙe ni, sai ya shigar da ni ɗaki.
To wallahi al'umma, harkar tsaro a Kaduna ya ƙara tsamari yake. Yanzu wannan hujin gidan da kuke gani, da yanzu wannan mai ciwo ɗin nan, da wannan wanda take tafiya, da wannan anguwar da kuke gani, wata anguwa ce da ke Millennium City wadda ake ce ma Kyauta a ƙaramar hukumar Chikun. Wasu ne suka duro wani gidan mutumi a inda suka yi su buɗe gidan, suka kasa buɗewa, kamar da kuke ganin wannan bulo inda aka toshe. Suka fasa gidan misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na daren jiya. Jiya Lahadi 12 ga watan Ramadan, wanda ya daidai 1 ga watan 3 shekara ta 2026, suka shiga suka kwashi kusan mutum biyar, da matar shi da 'ya'yan shi da kuma har ƙanwar matar shi. Wasu waɗanda Allah ya sa aka tafi da su suka samu suka wuce daga hannun su kidnappers ɗin. Mun zanta da su, sun bayyana mana yadda abin ya faru da su.
Sun daddake ni, kuma ƙafa na daman da lalura, ba ni iya gudu sosai. Sai nan suka bani, wani dai a cikinsu ya neman min afuwa a ƙyale ni, ba zan yi amfani ba.
Suka ce?
A harbe ni, ba zan yi amfani ba. Ɗayan dai ya shiga tsakani ya ce a ƙyale ni in zauna a nan. Wani Allah ya kawo mai taimako na, shine suka wuce suka bar ni a nan. Da dai rarrafe da jan gwiwa dai haka na samu na ɗan soma fitowa. Na fito, su kuma bandits ne wannan kai JTF, ba su san ko waye ba, suka hau dai harbi dai, sai na koma na kwanta a cikin ciyayi. Kusan awa 1 da faruwa haka na ji shiru, sai na fito ina tafiya, sai can na ji sun ce in sa gwiwa a ƙasa dai, da suka ga ma dai yanayin yanda nake kuma suka lura mace ce, sai suka ɗauke ni suka kawo ni gida. Abin da ya faru kenan.
Amma su lokacin suka ɗauke ku, kamar wane maganganu suke muku kuna kan hanya?
A'a, maganganun kawai da suke, in mun juyo za su ɗauke mu, mu ta tafiya. Abin da suke cewa kenan, gudu, in ba mu yi ba sai duka, duka, kawai mu gudu, abin da suke cewa kenan, ba su yi wasu magana ba bayan wannan.
Amma kamar an ce kin ce sun duke ku, me ya kawo duka?
Saboda ban iya gudun ne, shi yasa suka dake ni. Na kasa guduwa, shine suka dake ni.
To, me za ki iya tunawa na ƙarshe wanda ya sa suka ce a barki a gurin? Sun shawarwari ne ko wani kawai ya ce a barki a gurin?
A'a, ba wata shawara ba ne, sun yi ja in ja ne akan in tafi, na kasa tafiya, sai ɗayan ya riƙe min hannu. Ya ga dai a hakan ma dai na kasa tafiya. Sai suke dai magana da ɗayan, ɗayan yana bara sai dai ya ɗauke ni kan na zame musu matsala. Sai ɗayan ya ce ya yi haƙuri ya bar ni. To shine har aka bar ni. Dai ɗayan dai ba dai ran shi na so ba, su kuma sai suka yi gaba suka bar ni a nan.
Yanzu ya yanayin jikin naki?
Alhamdulillah, sai godiya Allah, amma ina jin ciwon jiki.
Amma ko dama wane ciwo gare ki na asali ne?
Na taɓa karaya ne a ƙafa. Mashin ya buge ni ya faɗi kaina. To shine matsalar.
To, ni dai jiya da daddare wajen 1 o'clock na ji motsi a ta gidan mu ɗin nan. Sai na fito, na hau tankin gida na duba. Da na hau tankin gida sai kanwata ta zo, ta ce min me ya faru? Na ce na ji motsi ne. Shine ta ce, shine sai na, to da na ban ga kowa ba sai na dawo, ko ba haka ba, na dawo gida. Sai kuma na ji ana bugun kamar kyaure, kamar kai, kamar wannan bango, ana boom boom. Kai, na ce to me ke faruwa? Shine ita ma ta ce me ke faruwa? Sai babanmu ya tashi, yana tashi Ya fara kiran waya a gabanmu, yana kiran waya kawai. Ni kuma sai na ce na ƙara hawa tanki. Ina hawa tanki na ga wani mutum mai bulun kaya yayi sama, ya bi nan nan da kake gani yayi haka. Ina tsaye ina ta kallon shi, ya ƙara dawowa mai bulun kayan. To dai suna ta buga nan kawai, kanwata sai na ji ihun ta, "Barayi, barayi, barayi!" Ni kuma dama ina saman tanki kawai sai na dillika next house. Kaga da na dillika, kaga abin da ya faru da ni, hannuna ya goce. Kawai sai na ruga ina ihu. To ina ihu, gidan da na shiga, mai gadin gidan sai ya rike ni, sai ya shigar da ni ɗaki. To da ya shigar da ni ɗaki, ya ce mai ya bar ni in fita in yi sama. Ya ce a'a, ka in fita, saboda me? Mutanen suna da me round the area. Ya ce ka in fita. Na tsaya nan da shi, muka ringa kiran mutane dai, muna masu mesa, saboda bai so, ya ce in yi shiru ka an magana. Na zo na samu na muka yi ma wannan wani baban masallaci na magana, muka yayi shi ma saboda tsoho ne, ya ma JTF magana haka. To lokacin suna ta operation almost 1.5 hour.
Akwai harbe-harbe?
Sosai lokacin ƙarshe, amma farko ba harbe harbe, dai bugun nan dum dum. To amma daga ƙarshe harbe harbe yayi yawa. To lokacin da na ji harbe harben yayi yawa, saboda har da gurin da na ɓoye ta gurin ina jin harbe harbe, na so in fita, ina tunanin ko sojoji ne sun zo. Kawai sai wannan, sai duk mai gadin ya ce ka in fita, kila su ne suka ɓoye. Su ne suka ɓoye. Abin da ya faru kenan. Sai wajen awa ai da ma suka dan wuce, sai na fito. Ina fitowa sai ga sojoji da mashina, suka tambaye ni ina ne gidan. Kawai sai na ce mu na taho da su. Ina zuwa har aikin gama ya gama, sun riga da sun wuce da.
Mutum nawa ne suka ɗauka a gidan?
Sun ɗauki mutum biyar, da matar babanmu, da wani kanwa ƙanina, last born ɗin mamanmu, da kuma da ɗan ɗan kanwa babanmu, da kuma ɗan ɗan ita matar babanmu.
Yanzu ya yanayin jikin naku?
Da kuma wata ita kuma, amma ta a akan hanya suka batta ta taho saboda duk ba ta iya gudu.
Ya yanayin jikin naku?
To alhamdulillah dai, tunda dai yanzu an min allura kuma an ja min, to alhamdulillah.
Injiniya Sahalu Bala shine wannan gidan wanda aka shiga aka yi garkuwa da mutane. Shi ma ya mana bayani yadda labarin ya riske shi da kuma yadda ya kasance lokacin da waɗannan masu garkuwa da mutane suka shiga gidan nashi.
Eh, wani ibtila'i ne ya faɗa mu jiya da wajen ƙarfe 2:30 na dare. Barayi suka shigo suka fasa katangar gidana, suka shigo suka ɗauki iyalina da matata da 'ya'yana guda biyu da kanwa matata. Katanga suka sara, suka fasa katangai, sun kai wajen minti 30 suna sara katanga, sannan suka wuto suka je ƙofar gidana. Shi kuma ƙofar sun wajen minti, sun wajen awa da suna sarata, kuma lokacin duk nake ina ƙoƙari ina contacting mutane. So waɗansu sun fito, waɗansu ba su, waɗanda suka fito makaman su bai kai na makaman waɗannan ba, tunda sai an yi exchanging fire da su. Amma very unfortunately ba a samu kowa ba. Suka ɗauke su suka tafi saboda suna da yawa, sun fi su 25. Kuma da Hausawa ne dukansu, ba wani ɗan England da ke lance Hausa suke magana su.
Daga nan me ya faru bayan an ɗauke su, ya abubuwan ya
Bayan da ya faru, mutane sun fito, mutanen unguwa sun fito, sun ƙoƙari tsakani ga Allah. Kuma 'yan sanda da soji ma sun yi ƙoƙari saboda sun bi su cikin daji, suna ta ƙoƙari har yanzu nan, har yanzu muna sa da suna sa da kusa da su. Har under process din ma bin su suka kamo wanda daga cikin su. Yan JTF suka kamo wanda daga cikin su. Suka zo da shi. Akwai yarinya ɗaya da suka tayi ta cikin ta biyar din. Kahunta ba ta iya gudu, suka buge da suka bata suka jure ta, wadda ba ta ga tana mata ta da karke tana rikita. Za mu san mu kai ta asibiti, amma saboda bugun da suka mata suka je da ita. Sun je ta suka ɗauka wanda aka kamo, da aka kawo shi ta nuna shi, ta gane shi, amma shi da shi ya kara bugunta ba shi yake bugunta. Ta gane cikin su wanda JTF suka kamo shi suka zo shi. Ba su kira ni ba har yanzu, amma alhamdulillah yanzu nan an kira ni an ce matata ita yan sanda sun kwato ta, tana police station yanzu. Tana operation gidan kada. Operation kada, tana gidan yanzu. Tana wurin yanzu, zan je in ɗauko ta, an ce tana wurin. Gaskiya hukumomi suna ƙoƙari tsakani ga Allah su kara, ko mu ma mutane ya kamata mu miƙe saboda maganar security ba na gwamnati kaɗai ba ne. Namu ne ga baki ɗayan mu. Ya kamata idan mun ga wani bakon ido ko wanda muke zargi, ya kamata mu maza ga mu hukuma. Ba za mun tsaya mun ce sai gwamnati ta mana komai ba, za mu isa mu za mu ci nasara ba.
Abu Ammar Abdullahi Sale shine sakataren JTF na wannan anguwa ta Kyauta. Ya muna bayani da suka yi ƙoƙari suka ceto wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma kama ɗaya daga cikin waɗanda suka zo suka yi garkuwa da anguwa.
Bayan sun tafi da su waɗanda suka ɗauka ɗin, sun bi su cikin daji, sun daɗe a cikin daji suna neman su, a inda har suka samu suka ga wannan ita wannan guda ɗaya wanda suka ajiye su, 'yan JTF ɗin suka dawo da ita gida. Sannan sojoji suka je suka isko su daga baya. Kuma kafin sojojin su isko su, dama su JTF ɗin sun ga wani ɗaya daga cikin wanda ake suspecting Suka mai tambayoyi, daga tambaya shine ya fara cewa shi ba ɓarawo ba ne, ba kuma shi ɓarawo ne, shi ba ɗan kidnapper ba ne. Shine suka taho da shi, suka zo kuma suka yi identifying, suka tambayi ita wacce aka ƙyale, domin sun ta dukanta ta yi tafiya, ta kasa tafiya. To an dawo da ita gida, a tambaya tana zuwa ta ce eh, shi ya ma fi dukanta a cikin wanda suka dake ta. Kuma ɗaya daga cikin jami'an tsaro na anguwa ya yi identifying ɗin shi lokacin an taɓa kai shi police station, har an kai shi kotu, har an kai shi prison. Ya ma ji mamaki ya aka yi ya fito. Amma daidai gwargwado gaskiya jami'an mu sun yi ƙoƙari. Sai dai gaskiya muna da ƙarancin kayan aiki, domin inda Allah ya sa muna da kayan aiki yadda ya kamata, wallahi tallahi waɗannan mutanen ba za su samu nasarar ma ɗaukar mutanen da suka ɗauka ba, ballantana har ma su yi nisa da su. Gaskiya kiran mu ga gwamnati shine na farko su ƙara ƙarfafa ma jami'an mu a gwiwa. Ya kamata a ƙara taimaka mana da yadda za a yi kayan aikin da za mu tsare unguwanninmu, saboda ko da aka yi wannan kira, kafin police ɗin su zo mutanen masu riga sun yi, sai bayan ma sun dawo tukuna police ɗin suka zo. Police sun zo ba su da kayan aiki, motar su ma a nan gurin da suka zo da ita ta ma ƙi tashi, ta ma mutu a nan gurin, ta ƙi tashi. Babu kayan aiki kwata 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 da za su iya ma taimaka mana wannan police station da muke da shi a nan Millennium City. To muna kira ga gwamnati su ƙara ma ma'aikata gabaki ɗaya kayan aiki, domin wani lokaci in mun kira waɗannan police ɗin ma akan cewa ko muna da wani buƙata, ba masu da mai, ba masu da man da za su iya zuwa. Dan Allah muna roƙo gwamnati su yi ƙoƙari su ƙara mana ƙarfi gwiwa mu ma'aikatan JTF, sannan kuma su ma police ɗin da sojoji su ma su ƙara musu kayan aiki, yadda idan an samu irin wannan kira za a iya samun power ɗin da za a iya fuskantar wayannan abubuwa. Wayannan mutanen da aka ɗauka, muna roƙon gwamnati da na tarayya, muna kira ga shi NSA Nuhu Ribadu ya sa baki, su sa baki, mu ga iya ƙoƙarin da za su iya yi, mu ga cewa wayannan mutanen sun dawo cikin aminci. Wannan shine kirana ga gwamnati, kuma Tinubu ya yi ƙoƙari ya ƙara ƙaimi gurin daƙile wannan abun, domin wannan abun, wannan dai kun ga dai da gurin nan yake, ba daji ba ne, ba ƙauye ba ne, a ce abun nan ya fara shigowa har cikin gari, a cikin garin Kaduna, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To al'umma, kullum bayanin da muke kuma dalilin da yasa muke kawo irin waɗannan rahotannin domin gwamnati ta sani tun daga ta tarayya da ta jiha akwai fa matsaloli. Don wannan anguwa ta Kyauta nan kusa kusa ne na Millennium City, daga ko ina idan kai magana za a ji ka. To idan wannan abun yayi kamari har abin zai shigo cikin gari, a rasa ma yadda za a yi da shi. Allah ya kawo mana mafitan irin waɗannan matsalolin. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.